Kotun ta sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan da aka gabatar a nan Kano ta soke nasarar da Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano na yanzu, hukumar zaɓe ta ayyana shi da cewa shine ya samu a matsayin halattaccen gwamnan Kano. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasir Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Jam'iyyar APC ce dai ta shigar da ƙara a gaban kotun, a inda take ƙalubalantar nasarar da shi Abba Kabir Yusuf ya samu. To sai dai kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay ta karanta hukuncin ne ta manhajar Zoom, wato dai allon gani gaka, a wani lamari da karatun hukuncin ya gudana a cikin tsatsauran yanayi na matakan tsaro. Kotun dai ta ce ta yanke wannan hukunci ne bisa hujjar cewa an yi aringizon ƙuri'u har 165,633 waɗanda aka gano ba su da stamfi da kuma kwanan wata har ma da hatimin hukumar zaɓe ta INEC. Tun farko dai a watan Maris ɗin shekarar 2023, hukumar zaɓen ce dai ta ayyana ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen, inda ya ba wa Gawuna ratar ƙuri'u 128,900. Abba Kabir Yusuf, in ji hukumar zaɓe, ya sami ƙuri'u mafi rinjaye da suka kai 1,019,602, inda Nasir Gawuna da ke biye masa baya ya sami ƙuri'u 890,705. Alƙalan kotun dai sun kuma umarci hukumar zaɓe ta INEC da ta janye shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Kabir Yusuf tare da gabatar da ita ga Nasir Yusuf Gawuna. Lauyan jam'iyyar NNPP kuma har wa yau lauyan gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, bayan fitowa daga kotun ya bayyana cewa hukuncin kotun ya zo musu da bazata, wanda in ji shi bai kamata a ce hakan ta faru ba. Sai dai ya ce amma dai akwai kotuna na gaba, kuma suna tabbatar da cewa idan sun je gaba za su warware abin da ya kira wannan surkullen da aka yi da al'ummar Kano ba su gamsu da shi ba. A cewarsa ko da wasa ba za su yadda da wannan hukunci ba, a don haka ne ma za su yi shawara da mutanen da suke wakilta tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci ya ce irin haka ta faru a jihar Osun, amma kotun ɗaukaka ƙara ta zo ta warware lamarin, kuma kotun ƙoli ta tabbatar da cewa abin da tribunal ta yi ba daidai ba ne.
Hukunci ne wanda yake cike da ban mamaki, domin gaskiya ya ba da mamaki ƙwarai, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallon da aka yi wanda bai kamata a yi ba.
Ba ku dai gamsu da wannan hukuncin ba?
Ko da wasa, kuma za mu yi shawara da su a clients namu, kuma Allah da za mu ɗau mataki. Wannan ba abin mamaki ba ne, irin in kun sani a Osun haka aka yi, suka zo aka yi, amma Court of Appeal ta warware, Supreme Court ma ta tabbatar da cewa abin da ita tribunal ta yi irin wannan ba daidai ba ne. So muna tabbatarwa in Allah da za mu ɗau mataki, za mu ɗaukaka ƙara, kuma in Allah da za a jingine wannan hukuncin da
Amma kamar da me kuka dogara
Kana cewa sun yi akwai sirkulla a ciki, me sirkullan?
In ka lura gaba ɗaya hukunci ne wanda bai kamata ma a ce tribunal ɗin ta yi shi ba. A ka'idar shari'a ba yadda za ka yi ka zo ka ce wai da kotu ce da kanta ta duba takarda da aka gabatar a gabanta ba tare da an kirawo shaidu ba. Kotu ta koma ita ce a matsayin shaida. So abin mamaki ne da sauran abubuwa wanda a matsayinmu na lauyoyi bai kamata muna faɗa ba, tunda dai sun faɗi ra'ayinsu mun ji, kuma za mu ɗau matakin da ya dace.
Honorable Hashimu Dungurawa shine shugaban jam'iyyar NNPP ta jihar Kano. Ya bayyana cewa babu shakka za su ɗauki mataki na gaba. To sai dai jam'iyyar APC da ita ce mai ƙara ta garzaya gaban kotun da ta yi ƙarar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa har ma da ɗan takarar da aka ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen na gwamna na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf. Ta ce zaɓen dai an ayyana shi ne ba tare da halastattun ƙuri'u ba.
Kuma ya kasance yau an ce mai miliyan 1 da wani abu shi zaɓe ba, mai 800,000 da wani abu ya ci zaɓe. Wannan ba za mu yadda ba, wannan ba mu ɗauka ba.
Wannan za mu ɗauki matakin da ya dace, kuma muna tabbatar da magoya baya su kwantar da hankalinsu. Za mu ɗauki gwamna da jam'iyya za su ɗauki matakin da ya dace domin mu kwanta musu haƙƙinsu insha Allah. We will not leave this one like that.
Wani mataki za ku ɗauka nan gaba?
Mataki za mu ɗauki matakin shari'a, domin tun da dama shari'a ce wannan ta ba su dama, muna zargin wayannan ba su kai ƙwarewar na gaba ba. Saboda haka idan sun mana wannan ta'adi na rashin ƙwarewa, za mu kai kotun da take muke ganin ta dace, kamar yadda tewa mai girma Bola Ahmed Tinubu shari'a mai kyau ta ba shi dama, kuma muna sa za ta ba mu dama, domin matsalar mu iri ɗaya ce, kuma matsalar mu ma ta fi tasa, domin mun ci zaɓe mai ƙarfi. Suka zo suka ce mana ba mu ci ba, suka ɗauki mai shari'a karama suka ba shi. Wannan ba taɓa yin haka ba. Dimokuraɗiyya inda take lamba ce, lambar mu ta fi tasu. Bayan da za a ɗauki mai ƙaramar lamba a ba a aji mai babban lamba, ba a haka dimokuraɗiyya. Don haka ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Za mu ɗauka ƙara.
Barista Musa Abdullahi Lawan shine tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, kuma da ke cikin manya-manyan lauyoyin da suka tsaya a gaban kotun da suke tsayawa mai ƙara wato jam'iyyar APC. Sun bayyana cewa dama dai sun san kotu za ta warware wannan al'amari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda dama muka yi ta bayani tun farko, tun sanda muka shigar da ƙarar nan, mun faɗa mun ce wannan zaɓe lokacin da shi mai kwamishinan zaɓe ya yi wannan declaration din, mun faɗa mun ce ba daidai ba ne ba. Mun faɗa mun ce Gawuna shi ya ci zaɓe. Kuma a cikin ƙaranmu da muka shigar, mun shigo da ballot papers, mun shigo da ballot papers wanda kotu ta duba su daga farko har ƙarshe, 165,000 da wani abu, kuma ta yadda cewar wa'annan ballot papers ɗin ballot papers ne wa'anda cusansu aka yi, ba su cancanta ba. Kuma kotu ta soke su, ta cire su daga cikin a ƙuri'un da aka kaɗawa shi wanda muka yi ƙara, su NNPP da kuma wanda aka yi declaring as gwamna. Sannan kuma kotu da ta cire, sai ta ga bayan ta cire Gawuna, Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar APC wanda muke wakilta, shine ya ci zaɓe. Kuma doka ta ba wa kotu dama ta yi haka, kuma ta yi hakan, ta cire. Kuma a yanzu ta tabbatar da cewar Nasiru Yusuf Gawuna shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
A nasa ɓangaren shi ma barista Sunusu Musa SAN, wanda ke cikin jerin lauyoyin jam'iyyar ta APC, sun bayyana cewa dama dai wannan harƙalla yau gashi kotu ta warware ta.
Ya kawo kara shine tabbatar cewa kuma mun tabbatar da kotu cewa duka da'awanmu da muka yi, mun kawo shaida, kotu ta da wannan shaidar. Alhamdulillah cewa mun tabbatar da wannan, kuma mun nuna cewa jam'iyyar NNPP ɗan takararta bai dace tsaya takara ba. Kuma bayan wannan mun tabbatar da kotu cewa an yi arin gizon ƙuri'a, wanda da aka cire wayannan ƙuri'un da aka yi arin gizo, mu muka ci zaɓe, alhamdulillah.
A yayin da daga bisani sakataren jam'iyyar na APC na jihar Kano shi ma ga abin da yake cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Let us do Hausa first. A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim. A irin wannan ba abin da za mu cewa Allah sai dai mu gode masa. Mun gode saboda wato gaskiya ta yi halinta. An riga an tabbatar da Gawuna, dama abin da muke ta magana kenan. Kuma yau Allah ya tabbatar da shi. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da Allah ya tabbatar da wannan.
To sai dai duk da yake shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yana da sauran dama ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta gaba, wanda daga nan kuma al'amarin zai dangane ne har kotun ƙoli ta tarayyar Najeriya. Abin da ya saurare lokaci.